Bari nuna muku yadda ake haɗa irin wannan trending bidiyo ɗin.
Kana yawan magana akan shaye-shaye, waye da sauransu. Me kake nufi? Yaya aka yi kuka haɗu da Sayyada Sadiya har kuka fara soyayya da ita? Lokacin da aka zo aka finalizing cewa kun rabu, kun rabu, an ce an biya ka 500,000. Kwanakin baya ka yi addu'a ka ce Allah ya baka ya kamar Murja. Me yasa kake so Allah ya baka? Amma an ce ka haɗa baki da PA ɗinta kuka cuce ta, kuka ci amananta.
Na san waɗannan bidiyon kuna cin karo da su musamman a kafafen sada zumunta, saboda bidiyo ne trending waɗanda ake yayin su a wannan lokaci, ko bidiyo ne wanda in ka iya su za ka yi amfani da su a kafafen sada zumunta domin janyo hankalin mutane, ko kuma mu ce domin tara followers, saboda abu ne da ake yayin sa sosai, kuma na san kuna cin karo da irinsa, amma wasu suna mamakin yadda ake yi ba su iya ba. To daga farko ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka yi da kanka kuma cikin sauƙi ba tare da ka biya kuɗi wani ya koya ma ba. Abubuwan da za mu yi amfani da su shine akwai application na ChatGPT, sannan akwai application na Dreamface, yawwa, sai kuma wato application ko mu ce website na Remaka. Waɗannan abubuwa guda uku su ne wanda za mu yi amfani da su domin mu haɗa wannan application ko mu ce mu haɗa irin wannan bidiyo. Da farko za ka samo hoton da kake so ka haɗa da shi, sannan kuma ka samo bidiyon da kake so ka ɗora muryar. Idan ka samo bidiyon da kake so ka ɗora murya, za ka iya converting ɗinsa ya koma audio domin ka ɗora muryar, sannan kuma za ka iya amfani da bidiyon ma ka ɗora muryar tasa akan hoton da kake so. To tunda kun ga irin hoton da muka yi amfani da shi ko kuma bidiyon da muka yi amfani da shi, kuma za mu yi amfani da wannan jaruman ne domin mu nuna muku yadda ake yi. Da farko akwai prompt a comment, duka wani prompt da komai suna ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment, za ku iya ɗauka ku yi amfani da shi. Na farko za ku ɗauki prompt na farko, sai ku shigo cikin wato ChatGPT ɗinku, application na ChatGPT, sai ku shiga wannan wurin da kuke gani, sai ku zaɓo hoton da kuke so ku yi amfani da shi. Na gaya muku za mu yi amfani da hoton wato jarumar da muka yi da take kan bidiyon da muka nuna muku a baya. To za ku ɗora hoton ne kamar haka. Bayan kun ɗora wannan prompt ɗin da na ajiye muku a comment, sai ku rubuta shi a nan ko kuma ku yi pasting ɗinsa. Bayan kun yi copy ɗinsa, sai ku zo ku sa shi. Daga nan kawai sai ku danna wannan alamar. Bayan kun danna, sai ku ɗan jira kaɗan. To daga nan wato AI ɗin nan na ChatGPT zai fara muku generating na wannan hoton. Gashi nan za ku ga yana generating, to zai ɗan ɗau lokaci yana yi, sai ku ɗan jira har sai ya kammala wannan generating na hoton. Saboda haka za mu ɗan jira shi domin ya kammala ƙirƙira mana shi wannan hoton da muke so ya fito. Wato shi wannan hoton da muka ɗora mana zai zama mana shi hoto kamar haka na ƙaramin yaro a cikin studio. Haka dai za ku ga kamar dai yadda kuka gani mun nuna muku bidiyon, to ta nan za ku zama da shi wannan hoton. Saboda haka shi wannan ChatGPT shine zai muku creating na wannan hoton. Kowane hoto kuka samar, ba shi na wani sananne ba ko naka ka samar, zai iya zama shi kamar yanda zai zamar wannan hoton da za ku gani yanzu idan ya gama processing. Yawwa, a halin yanzu ChatGPT ya gama mana generating na hoton da muka ɗora masa. Wato mun tura masa wannan hoton ne, mun ce amfani da wannan fuskar ya ƙirƙira mana hoto wanda na yarinya ƙanƙanuwa tana zaune a cikin studio da earpiece da mic da waye a gabanta dai kamar yadda kuke gani. To kuma ko hoton su kuka ɗora masa, to zai zamar muku shi kamar yadda kuke gani. Kowane hoto kuka ɗora masa, inda kuka rubuta mana wannan prompt ɗin, wato zai zama muku shi kamar wannan. To abin da ku yi, sai ku danna kan hoton, zai buɗe kamar yadda kuke gani, sai ku ɗan jira, sai ku duba daga ƙasa ga inda aka rubuta save, sai ku yi save ɗinsa. Shikenan, yanzu kun yi download ɗin wannan hoton, zai dawo gallery ɗinku. Idan muka dawo cikin gallery ɗinmu, kun ga gashi nan a farko. To abu na gaba, sai mu shiga cikin browser mu, ko Chrome ko kuma kowace irin browser da kake amfani da ita. Bayan mun shigo, sai mu rubuta gashi nan remaka.ai, sai kawai mu danna wajen nema. Za mu ajiye muku link ɗinsa shi ma a ƙasan bidiyon nan, wato description da kuma comment na farko. To bayan Remaka ya buɗe, to zai kawo muku wuri kamar haka. Za ku ɗora email ɗinku ne ku yi sign up da shi, sai ku zo nan, sai ku zo ku ɗora hoton da kuke so nan, wato za ku ɗora hoton nan da muka yi generating ɗinsa a AI, wato a ChatGPT. Sai mu danna wannan wurin. Bayan mun danna, zai kawo mana hotunan gashi, sai mu zaɓi wannan hoto da muka ɗora shi a AI wanda ya mana generating ɗinsa. Nan kuma sai mu ɗora hoton da muke so mu targeting na fuskar, wato hoton da muke so. Yanzu muna so mu sa wannan hoton ya zama exactly fuskar wato wannan jarumar kenan. In hoton ka ne kai ma, idan ka ji AI ya zama shi irin wannan mai wannan ɗauke da mic ɗin da wannan abin maganar da earpiece da waye, to nan kuma sai ka zo ka ɗora original hoton naka. To idan ya tashi zai ma generating wannan hoton, sai ya zama sak irin wannan, amma kuma a siffar yaro.
Shi AI zai ma creating wannan hoton ne. Hotonka zai zama ma shi a cikin wannan yanayin, sannan kuma a siffar yaro. Nan kuma sai ka zo ka ɗora hotonka ainihi wanda kake so, kuma zai shi ma wanda AI ne zai yi copy wannan fuskar sai ya ɗora ma ita akan wannan. Bari ku ga. Kun ga nan kun ɗora wanda ChatGPT muku generating ɗinsa, nan kuma za ku ɗora hotonku da kuke so a yi copy fuskar, sai ku danna. To yanzu gashi kun ga dama an yi amfani da hotunan nan ne guda, hoton wannan jarumar misali, tunda bidiyon da muka ɗora irin sa ne ya sa muka muku misali da wannan, ba muku misali da hotunan ba domin ku gane ne yanda abin yake. To yanzu sai ku danna wannan wurin da aka rubuta swap. Kuna dannawa, to daga nan zai fara generating a nan wurin, sai ku jira har sai ya kammala wannan generating ɗin. Sai ɗan ɗau lokaci kaɗan yana yi. To kar ku damu, za ku jira shi ne yana ta gama wannan 1 hour, sai ya gama complete, sannan sai ya ba ku result ɗin da kuke so. Yawwa, to a halin yanzu hoto ya kusa kammaluwa. Kun ga gashi nan, idan kun lura ya ɗan mana kama da fuskar ta ai. Idan kun lura za ku gani fuskar ta ce nan. To kuma ko hoton ku kuka yi amfani da shi, in dai kuka je AI ya maida muku shi wannan, ChatGPT ya maida muku shi wannan kamar da muka a baya, kuma nan kuka zo kuka sa original hoton ku, to dai tashi zai maida muku siffar ku a yara kuma a cikin studio kamar haka. To abu na gaba da ku fara yi, sai ku danna download kamar haka. To daga nan shi ma hoton nan zai yi download. Idan muka yi open ɗinsa, to za mu ga hoto ya buɗe. Kun ga ainihin yanzu idan kun lura za ku ga yana kama da wannan hoton jarumar. To kuma haka za ku idan kuka yi creating hoton ku kuka dawo wannan cikin remarker ɗin nan, to shi ma zai zama muku shi hoton exactly ku za ku gani amma a siffar yara. To gashi nan haka yake. Yawwa, to yanzu sai abu na gaba, bayan kun yi creating waɗannan hotunan, kun ga ga hoto na farko, ga hoto na biyu, amma yanzu wannan hoto na biyun shine result ɗin wanda da shi za mu yi wannan aikin. So abu na gaba, sai mu shiga Google Play Store. In mun shiga, sai mu shiga wajen nema, wato search, sai mu rubuta face da yake Dream Face, gashi nan, sai mu yi search ɗinsa kamar haka. To zai fito, mu already muna da shi, to sai mu yi downloading ɗinsa ko mu yi update ɗinsa dai. In kana shi sai ka update ɗinsa, Dream Face sunan shi. Shi ma za mu ɗan jira kaɗan ya ɗan kammala download kamar yadda kuke gani. Bayan ya kammala download, to sai mu ɗan jira kaɗan ya gama install kamar yadda kuke gani. To sai aka ɗan jira shi ne ya ɗan kammala wannan install ɗin da yake yi, daga nan sai ya buɗe, sai mu shiga domin mu nuna muku yadda za ku gabatar da shi wannan aikin. Amma kafin nan dole ya kasance akwai sound ɗin da kuke so ku ɗora a kai. Idan magana ce, already akwai maganar, kun yi recording ɗinta, duk da a cikin application za ku iya recording. Idan na wani kuke so ku yanko, to ku yanko. In bidiyo ne, ku zama da shi audio, ku tabbatar dai kun ajiye shi ko kun yi saving ɗinsa, ta yadda idan kun shiga kun ɗora hoton kun yi komai, za ku ɗora magana sai ya ɗora muku ita kamar da yadda za yi. Yawwa, bayan shi wannan application ya gama install, sai ku buɗe shi kamar haka. Bayan ya buɗe, sai ku jira ya ɗan gama nuno wato cikinsa kamar yadda kuke gani. Wannan tallace za mu jira ta ɗan ƙarasa wucewa, wato tallace. Saboda application ɗin, yawwa, application ɗin saboda na kyauta za mu yi amfani da shi. So akwai talla za ta iya fitowa. To idan kun zo wannan wurin, ku lura da kyau. Akwai saman nan wurin, gashi nan, kada ku in kuka danna nan zai kai ku sai kun je kun biya kuɗi sannan ku yi amfani da shi. To amma idan kuka lura a nan akwai wata alama ga ta nan ta cancel, sai ku yi cancel. To zai wuce da ku ciki wannan notification, idan kuna so sai ku ba da dama ya buɗe. To bayan ya gama kamar haka, to sai ku zo ku shiga wannan na farko, photo lip sync ɗin nan, sai ku danna kansa kamar haka. To sai ku ɗan jira kaɗan zai buɗe kamar haka. To sai mu zo nan da aka rubuta avatar ɗin nan, sai mu danna kansa. Bayan mun danna kansa, nan ma dai talla ta iya fitowa, to za mu iya wato cancel ɗinta haka. To sai mu ƙara komawa, sai mu yi allow ɗinsa, mu ba shi dama, zai buɗe mana cikinsa kamar yadda kuke gani. Wato zai kawo mana hotunan mu wanda suke kan gallery ɗinmu. To sai mu zaɓi hoton, wannan hoton kun ga dama shi ne, sai mu danna kansa kamar haka. Bayan mun zaɓa, daga nan sai mu danna confirm kamar dai haka. To sai mu ɗan jira kaɗan, hoton mu zai bayyana a nan wurin. Yawwa. To sai abu na gaba shine yanda za a ɗora wannan sound ɗin. So idan kana so za ka yi amfani da voice. Yanzu misali idan so nake kawai na magana, wannan magana, wannan hoton yana magana ta ɗora kan wannan hoton, to kawai zan yi amfani da wannan voice ɗin ne, sai na yi amfani da shi sai na ɗora. So amma da wannan wurin za mu yi amfani, add script to continue, sai mu danna wurin kamar haka. To bayan mun danna, to ga nan typing, idan typing muke so mu yi ya mayar mana shi magana, to sai mu rubuta a nan. Nan idan search music or any content za mu yi, nan kuma idan import ne, wato za mu shigar da abin da muke so mu ɗora.
To sai mu danna import kamar haka. To zai kawo mana nan from album, from file. To sai mu danna ko from album ko from file dai, sai mu zaɓi ɗaya daga ciki. Nan from file ne, zai kawo mana file manager mu. To za mu iya shiga mu yi amfani da recent. To yanda bai nuna ba, za mu yi baya mu shiga from wato album. From album shine zai buɗe mana hotuna da bidiyoyin mu. To yawwa, dama wannan muke so mu yi amfani da shi. Wannan muke so mu yi amfani, sound da yake cikin sa shi muke so mu ɗora akan nan. To gashi nan ya kawo mu nan wurin. Gashi already ya mana extract ɗinsa ya zama audio. Ko da baka zama da sound naka audio ba, za ka yi extract, za ka yi ɗauko bidiyon da kake so ka ɗora wannan hoton maganar. Bidiyon da kake so ka ɗora wannan hoton maganar za ka shigo da shi kamar yadda kuka ga yanzu na yi. To sai ka ɗora nan shine idan da zan buɗe za ku ji sound ɗin bidiyon, ko mu ce maganar da take cikin bidiyon mu na farko wanda muka ɗora a lokacin da muka nuna muku. To ita ce ana an mana extract ɗinsa. To kawai sai mu danna confirm kamar haka. Ga nan a sama confirm ɗin. Amma da ke na free na iya sakan 30 kawai zai yi. Yawwa, to yanzu gashi nan abin ya zama ready. Idan muna so za mu iya danna nan domin mu ga mu ji. In kuna ji za ku ji nan ɗin yana amfani. Ai za ku ji sound ɗin yana yi. So bari mu tsayar. To abu na gaba kawai sai mu danna inda aka rubuta animate ɗin nan. Idan muka danna sai mu jira ta gama wannan loading ɗin. Gashi nan zai fara ƙirgawa, yana daga wato 0 har ya je 100%. To saboda haka sai mu jira ya ɗan kammala, duk da ya nuna zai kamar 5 minutes ne. So abin da ya kamata ku sani da wannan application na Dreamface, kasancewar kyauta muke amfani da shi, akwai limit da suke bayarwa na kyauta wanda bai fi ka amfani da shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba, shikenan daga nan sai a ce sai ka biya. To dabarar da ake yi, za ka iya amfani da Gmail. Idan misali ka ƙarar da wannan kai sau uku suka nuna ba zai ci gaba ba, sai ka amfani da Gmail, sai ka sake buɗe account, sai ka zo ka sake yi. Ni already akwai Gmail ina kai ya sa ku ga. Yawwa. To kun ga yanzu gashi nan, kun ga? Yawwa. Kun ga kamar yadda kuke gani? So amma wannan abun ba zai fita ba saboda na kyauta ne. Idan kana so ka fitar da shi, shi ma wani darasin ne na daban, domin ka danna nan sai a ce sai ka biya kuɗi ka fitar da shi. Yawwa, bari mu ɗan tsayar bidiyon. Idan kun lura za ku ga maganar da take kan wancan sound ita ce a nan, sannan ko bakin ta daidai yake tafai da yanda maganar take. To wannan mun yi misali ne. Idan kun shirya za ku yi maganar ku, ku ɗora ko kuma ku ɗauko wata magana, ba wai dole sai wannan ba. Ina fata an gane. To bayan kun gama komai da komai dai sai ku danna wannan alamar download ɗin. Yawwa, bari ɗan tsayar. Sai ku danna wannan alamar download ɗin, ga ta daga ƙasa, sai kawai ku danna kamar haka. To daga nan zai iya nuna ku ɗan yi ba su wato ku ɗan yi application like da waye. To sai ku danna download ɗin nan. Ga nan zai muku save to album. To yanzu haka zai je kan gallery ɗin wayar ku. To za ku iya fitowa sai ku zo mu shiga, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za mu buɗe shi domin ku gani. To kun ga? Ban sani ba ko kuna jin sound ɗin, amma kuma sound ɗin ya hau. Duk da dai ina amfani da mic ne, maybe ko ba zai fito ko zai fito dai. Ina cikin recording ne. Kun ga gashi nan. Yawwa, to ina fatan an fahimci yadda aka yi nan, wato yadda ake haɗa wannan irin wannan bidiyon. So kun ga ai a nan iya wannan ɗin ne, kuma a wancan akwai wato G-Fresh da aka yi ake hirar da shi ana nuno shi. To shi ma wannan hanyar za ku bi ku yi creating kamar yadda aka yi. Idan kun tashi wajen editing sai kuna haɗawa. Idan ta yi magana kuka ɗora bidiyon, gashi tana magana, can kuma sai ku ɗora bidiyon, gashi shi ma an nuno shi kamar dai yadda yake a bidiyon da ta gabata. To wannan shine yadda ake haɗa, ina fatan an fahimta. Don haka kada a manta a yi like na wannan bidiyo kuma a yi share ɗinsa domin wasu amfana. Waɗanda suke da tambaya kuma sai su ajiye mana a comment section. Sannan duka wani prompt da link duka suna comment da kuma description. Za ku iya duba domin ku yi downloading ko kuma ku yi amfani da su. Mun gode.